اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ثم عليك يا أخي بحفظ الأذن عن الجناء والفضول لأمرين. الأول مشاركة القائل في الذنب، والثاني تهييج الخواطر والوسواس في القلب. ثم عليك يا أخي بحفظ اللسان، فإنه أشدها جماحا لاعتبار خمسة أمور. الأول إعوجاج الأعداء بإعوجاجه، والثاني ضياع وقتك إن أرسلته، والثالث ذهاب حسناتك إن أرسلته إلى الغيبة إلى الذي وقعت الغيبة عليه، الرابع عدم السلامة من آفات الدنيا إن أرسلته، الخامس استحقاق عذاب الله إن كلمت قولا محظورا، فحفظه أيضا من المباح لأربعة أمور. الأول شغل الكرام الكاتبين بما لا خير فيه، والثاني إرسال الكتاب إلى الله عز وجل من اللغو والحجر، والثالث قراءته بين يدي الملك الجبار يوم القيامة، والرابع اللوم والتأيير. الحمد لله. Shehu rahimahullah ya ce summa alaika, sannan ya wajaba a gare ka ya akhi, ya kai dan uwa, bi hibzul uzni, da kiyaye kunne, anil gina'i, daga jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wal fuduli, da kuma siririn magana wacce take rara ba ta da amfani, ba dole wacce sai an ji ta. To mutum ya kiyaye kunnensa daga jin waɗannan abubuwa, gina da fudul, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da kuma maganganu wanda suke duk ba su da amfani, wato rara ce ta magana, ko zama a hira molanka wanda suke ba ma wato wanda suke sun shiga cikin laifuffukan da aka lissafa ba ma, to ake so mutum ya kaucewa kunnensa wannan. Sai ya ce li amraini, saboda abu guda biyu ake son ka kare kunnenka daga jin abubuwan da suka saba wa shari'a. Al'awwalu, na farko daga cikin wannan lamari guda biyu shine musharakatul qa'il fi zambi, yin tarayya da mai maganar a cikin zunubi. Domin Ubangiji subhanahu ya gaya mana idan ka zauna a gurin da ake faɗar wata magana wacce ba mai kyau ba kana sauraro, to za ka zama daidai da mai faɗar, da abin da Allah rubuta masa na laifi zai rubuta maka. Shi yasa Ubangiji yake cewa an za sami itumu ayati llahi kufar biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi innakum idhan misluhum. Kaga ne sai kuka ji ana kutsawa ayoyin Ubangiji, ana kakkarya su, ana kafirce musu, kuma ana kutsawa cikin su, Allah yake nufi da su ba, to kar ku yarda ku zauna a gurin da masu yin wannan suke, kunnen ku ya ji. Ubangiji ya ce har sai sun bar wannan zancen sun shiga wani, sannan za ku zauna. In ku ba ku tashi ba, fa Allah ce innakum idan misluhum, duk ja haɗe kuke, abu ɗaya abin da Allah ya masa ka zai muku, illa an ta tashi saukarwa tare zai la'ance ku da abin da ya taso na wannan. Ina ga ma mutane suke la'akari da hikimar yin alola, duk mutane za su gane akwai karatu da darasi a ciki aiki. Duk gaɓoɓin nan da ake wankewa su ne gaɓoɓin da suka fi kowace gaɓa saurin aikata laifi, kuma su ne gaɓoɓin da suka fi ɗaukan datti na duniya na fili, kamar fuska. Nan da nan ido ƙura da ta taso sai ta shiga, sai ga duk gashin ido ya busu busu, hanci yanzu da wani abu ya zo sai ya shiga, baki haka, hannu, ƙafa. To duk wayannan su ne suke saurin ɗaukan datti na fili. Haka kuma ayyukan laifi gurin Ubangiji subhanahu wata'ala waɗannan su suke yi. Saboda haka idan mutum ya zo ya kurkure bakinsa ya zubar da ruwan, da kalmomin da bakinsa ya faɗa wanda ba daga cikin kaba'ira ba, to in ya zubar da ruwan shikenan wannan laifukan sun tafi. In ya shaƙi ruwa a hanci shi ma da abin da ya taɓa shaƙa in dai ba kaba'ira ba ce, to in ya face ruwan nan ya tafi. Haka idansa in ya wanke fuska, wannan ruwan da ya ɗige ya tafi da abin da yake idansa ya gani. Haka kuma zai shafi kunne, da abin da kunne ya ji in dai fadul ne baya cikin manya-manyan zunubai da aka rattaba, To shi ma in ya wanke kunnensa ko ya shafe shi na alwala, wannan abun ya tafi. To sai zamana kuma ga kai shi ma ana shafarsa. Hannu dai ana wanke shi saboda duk wani abu da za a taɓa ko a ɗauka ko a doka shi ne yake yi. Za ka ce a dinga wanwanke shi domin a dinga tsarkake shi daga zunubai. Sai ya zama na ƙafa da ita ake takawa a je guraren da suke ba masu kyau ba, za ka ce ita ma a wanke ta domin a tsarkake ta daga wannan. Baki shi ne yake furta magana, shi yake ɗanɗanar abun ɗanɗano, hanci shi yake shaƙa, ido shi yake gani, kunne kuma shi ne yake ji. To shi ma kai sai aka ce a shafe shi. Sai malamai suka ce me ce hikima a cikin shafar kai? Sai aka ce saboda zama da mai aikata laifi, shi ne yake makotaka da ido da kunne da baki da kuma hanci. Ba siɗi ba saɗaɗa, babu abin da idan a koya mai yin alola darasi kar idan ga zama inda ake aikata laifuffuka. Yasa kullum in ka shafi kanka, shari'a ta maka ka nisanci masu mugun aiki. Idan abin Allah ya taso har kai zai haɗa, kamar yadda wannan kai ba shi da wani aikata na laifi, saboda makotakarsa da masu aikata laifi ake ce to a dinga shafarsa don ya zama darasi ga mai yin alola kullum. Wasani tahayyujul khawa'iri, abu na biyu shine motsa haɗirin mutum, wal waswasi fil qalbi, da kuma waswasi a zuciya. In dai mutum yana sauraron abubuwa irin wa'annan, to zai sai gaji ya motsa masa zuciyarsa, sai ta saƙe saƙe, ta ɗarse ɗarse, sai waswasi kuma ya ta shiga. Shi yasa za mu ga yanzu mafi yawa ɗaya ɗaya ne wanda ba su kamu da cutar waswasi ba. Kowa za ka ji ya ce yana saɓo a zuciya, wanda ko babu saɓo a zuciya, yawan waswasi. In ya alole ya ce ba ta yi ba, in ya zo sallah ya ce ba ta yi ba, in ya shiga ban ɗaki ya tsarki ya ce bai yi ba. Kullum ya saƙa wannan akan Allah, ya saƙa wannan akan Annabi alaihi salam. Amma mutane kuma waɗannan abubuwan da suke haifar da wannan ɗin, yin wake-wake da kaɗe-kaɗen nan na hululu, to mutane ba sa tsautuwa a gabaran. Kowa gani yake kamar abu ne sassauƙa, ba komai a gurin Ubangiji, amma ga alamun nan kowa yana kallo ai yanzu. Sai dai Allah ya sauke mana. Summa alaika ya akhi bi hifzil lisan, sannan ce wajibi ne gare ka ya ɗan uwa ka kare ko da kare harshe, fa innahu ashadduha jimahan. Shi wato harshe shi yafi kowane tsananin rashin jin linzami. Shi haka yake jima, wato yana da tsananin rashin jin linzami, saboda duk wata halitta ko wata gaba taka in kana aiki da ita tana gajiya, amma ban da harshe. Shi in za ka kwan ɗari kana magana ba zai ka je ta gajiya tare da shi ba, baya jin linzami. To saboda haka ake takura shi sosai saboda haɗarinsa. Duk wata gaba a ƙarƙashinsa take, kowane mutum ka gan shi ba a ƙarƙashin rigarsa ike ba, a ƙarƙashin harshensa ike. Shi zai faɗi abin da zai jawo masa alheri, shi zai faɗi abin da zai jawo masa sharri. Duk abin da ya fi komai alheri gurin ɗan adam babu kamar imani. Sai Allah yake harshe shine tafinta wanda zai bayyana kana da imani. In zaka musulunta, kalmar da zaka faɗa kenan a yadda. Babu kuma abin da ya fi kafirci sharri, shi ma kuma harshe shine tafintar kafirci. Da shi mutum zai furta kalma shi kenan ya yarda duk aikin da ya gaba ɗaya ya rushe. Saboda haka Ubangiji ya ba shi kima ƙwarai da aniya, kuma ake son mai hankali ya kula da shi sosai, ya ba shi kariya saboda irin haɗarin da yake cikinsa. Kuma ko tuhuma ake wa mutum, ko ta mutunci, ko ta kisan kai, ko ta cin dukiya, ko ta wani abu makamancin wannan, a kowace irin gaba taka ba wacce take iya ba da kariya a wanke mutum sai harshe kawai. Shi kaɗai za a tuhumi mutum zai yi bayani ya wanke shi kuma bai taɓa yi ba. Da shi ne za a iya tabbatar da tuhuma akan mutum. So da yake da muhimmanci sosai da sosai. Shi yasa Laraba suke cewa ma almar'u bi asgaraihi qalbuhu wa lisanuhu. Mutum duk da kake ganin sa ɗin nan gundundun da shi, duk tattara shi in ka tattara shi akan abu biyu yake kawai, harshe ne da zuciya kawai, duk sauran nama ne. Zuhair ibn Abi Sulma tun kafin bayyanar musulunci a wani baiti nasa yana cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Harshen matashi ko harshen mutum rabinsa ne, sannan kuma rabin ita ce zuciya. Sauran babu abin da ya saura tare da shi sai kurin nama. Duk abin da ka gani a jikin mutum nama ne, amma harshe da zuciya su ne wani abu. Sannan kuma shi harshe duk abin da yake cikin zuciya shi ne yake fassara shi. Shi yasa masu hankali in dai mutum zai fito ya farka kalma ko ƙwaya ɗaya ce, to sai sun gane me a ransa. Kamar yadda mai ɗanɗanon gishiri a miya, in dai ya ɗanɗana sai ya tabbatar da gishirin nan ya ji ko ya yi yawa ko bai isa ba. Haka farka kalmar su gaban masu hankali sai sun fahimce ka.
Sai da tafintan zuciya ne, duk abin da yake cikin shi ke fitowa. Shi dai Zuhairu yana cewa ka'in ƙaramin samitin lakan ujubu ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallumi. Da za ka ga mutum gingirin bai faɗi magana ba, shiru, sai ya burge ka, ya baka mamaki, ka gan shi da girma, sai ce to ƙaruwar girmansa ka gan shi kamar rimi ko kuma ya dawo kamar yakuwa, to ta tattara a wajen furta harshensa. Ina furta magana kimarsa sai ta sama, ko kuma ina furta magana ta ce kai a ce wannan mutumin kawai ne, a ce ba kaza kaza ba, kima sai ta zube gaba ɗaya. To haka harshe yake. Kan in ƙaramin ta ne lakan ujibu ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallum. Akwai lokacin da Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu ya zama khalifa na musulunci, ƙasashen musulunci suka dinga zuwa masa ta hani'a, murna da godiya da taffa. Sai ɓangaren Hijaz wanda ya shafi su Makka da Madina da nahiyar su suka tafi masa ziyara. Da aka je da dattijai da mutane manya-manya, ana zuwa sai suka gabatar da wani saurayi, aka ce shine zai magana a maimakon dukkanin wanda suka je da ƙasar Hijaz. Da saurayin nan ya miƙe, sai Umar ɗan Abdul Aziz radiyallahu anhu sai ce zauna, liyatakallam man huwa akbaru minka sinna, wanda ya fi ka shekaru yi magana ba sai saurayi ba. Sai yake da shi law kana al'amru bis-sinni ya amiral mu'minina fa kana fi majlisika man huwa ahaqqu minka. Inda lamarin na shekaru ne, kai ma a fadar taka akwai wanda yake cancanta, ba akwai wanda suka girme ka, da sai a nemi wanda yake shekaru ya zama, amma ga ba haka ake da kai aka naɗa. Sai ce idza wahaba Allahu al-abda lisanan lafizan wa qalban hafizan faqad istahaqqa al-kalama ya amiral mu'minin. Ko wanda Allah ya baki harshe mai lafazi, ya baki zuciya mai kiyayewa, ya cancanci magana ko gaban wa. Sai ce da shi ci gaba, sai ta'allam laysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, fa inna kabira al-qawmi la ilma indahu kabirun idza iltafat alayhi al-mahafil. Sai ka sani, wato ba a haihuwar mutum da ilimi, a duniya ake samun sa, amma mai ilimi ba daidai yake da jahili ba. Sai ce idan babba idan ba shi da ilimi amma shi ne shugaban jama'a, don da taro izo ya shi nan zai ga kaskanci, to shi ne ba shi dama yi magana. To don haka harshe yake da muhimmanci ƙwarai wajen kulawa da shi, ba a sake da shi. Sai Shehu yake li itibaru khamsati umurin, saboda kula da abubuwa guda biyar ake kula da harshe a kare shi. Al'awwalu wa jajil a abai, shine wato kantarewar gabbai ko kuma sandarewar gabbai ko kuma miƙe ƙafar gabbai, wato su zama sun sangarci, gaɓoɓinka gaba ɗaya za su sangarta da iya wa jajihi idan harshe ya sangarta. To da ya sangarta fa duk gaɓanka za su sangarce, domin zai dinga faɗa maka kalmomi, zai sa kunnenka i saurara, zai sa idonka ije i gani, zai zo i dinga farautar abubuwa, abubuwa duk sai su miƙe su lalace. Kowace gaɓa ka sai ta zama saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta mutan garkacciya in dai harshe ya sangarce. To don haka ake kulawa da shi. Wasani diya'u waqtika, na biyu shine tozaltar da lokacinka in arsaltahu, in ka saki harshenka yana ta magana. To za ka yi za ka duba agogo lokacin da ka duba sai wani lokaci ya tafi da yawa. To wannan lokacin kuwa da ya tafi ka yi asararsa. Sai da lokaci yana da wata abu, wato yana da waɗansu abubuwa keɓantattu nasa guda uku. Abu na ɗaya da lokaci ke da shi shine saurin wucewa. Da ya zo in ba kai amfani da shi ba wucewa zai kamar walƙiya wuce. Sannan na biyu, duk abin da ya wuce maka na lokaci ba zai dawo har abada, ka yi asararsa. Ko da ka yi wani aiki a wani lokacin ba wancan ba ne, wancan ka gama asararsa har abada, ba za ka sake samun nasara a kansa ba. Lokaci yana da wannan. Sannan na uku shine magwajin aikinka in aka je lahira. Idan za ka shekara miliyan a duniya, idan minti 5 ka taɓa bin Allah, aka je kiyama Allah minti 5 ɗin kawai zai kula da ita. Sauran gabaki ɗaya rayuwar dabbobi kai ba Allah ba ruwan su, sai dai ta zame maka uquba. Amma wanda zai kula da ita a auna ta a ce mutum ne kai, a rayuwar mutane za a auna sai iya wata ka ba Allah, amma da duk kai wani abu da ita ba ruwanka da ita, sai dai ta zame maka uquba. To shi lokaci yana da haka, shi sai ya ce in ka ƙyale harshen ka sake shi, to za ka tozarta wannan lokacin naka mai kima. Wa salisu, abu na uku, zahaba hasanatika, tafiyar kyawawan ayyukanka, ayyukanka masu rai da lafiya masu maiƙo duk sai su tafi. In arsaltahu ila al-ghiba, Idan ka sake shi wajen giba, wato ya dinga yi da mutane, ya dinga yi da mutane, to kyawun ayyukanka za su tafi illa zai auqatal gibata alaihi, sai ka gurin wanda kai wa giba. Duk wanda kai da shi, to kallolinka masu rai da lafiya, da azuminka mai rai da lafiya, da hajjinka mai rai da lafiya, da bin iyaye, da sadaka, da alheri, duka sai a tattare a ba wanda kai da shi da. To a nan akwai abu guda uku yi da mutum: akwai ifku, akwai buhutanu, akwai kuma giba. Shi ifku shi ne kaga ana faɗar muguwar magana akan wani, kana jin wannan kalmar kuma sai ka ci gaba da ɗorarwa, wannan shi ne ifku. Ubangiji ya hana mummune irinsa. Sai sa Ubangiji a cikin suratul Nuri yake cewa wato laula istami'tumuhu zanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Inna ma mu'mini da suka je wannan kalmomi ana faɗa marasa kyau, mu'minai maza da mu'minai mata sun yi wa kansu wato kyakkyawan zato, suka ce wannan wato ifku ne a bayyane, wato ƙarya ce aka zo ake yaɗa ta kawai. A ƙarshe Ubangiji sai ke jan hankalin su ta izukum wallahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minina. Allah ina muku wa'azi na jan kunnen ku, kar ku sake yin irin haka in kun zama mu'minai. Da ka ji an faɗi labari akan wani, kai ma ka ci gaba da tsorarwa, to wannan laifi ne a musulunci babba. Allah yana ta tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kuna ɗaukan sa sassauƙa, amma a gurin Ubangiji da girma yake ɗaukan sa. To shine ifku. Buhutanu kuma shine abin da mutum ba shi da shi, bai ji ba bai gani ba ka liƙa masa. Bai ji bai gani ba ka liƙa masa, kai masa yarfe, kai masa ƙire, to wannan shine buhutanu. An ce da za a ɗauko wani ɗan ƙanƙanin kaso daga laifin buhutanu a sako da shi duniya, da duk tekun duniya gaba ɗaya sai ta gurɓata da ɗoyi. Kuma siffa ce ta Yahudawa. To mafi yawa yanzu ba yi da mutane muke ba, buhutanu muke, domin abin da mutum bai ji bai gani shi ake ta ƙaga masa. To ita kuma duba wannan shine abin da mutum yake da shi ka faɗa in baya nan. Idan mutum dogo ne baya nan, aka zo ana tambaya ina wani, suka ce dogon nan, to kayi da shi. In gajere ne ka ce gajeren nan, to kayi da shi. Saboda wata rana Annabi alaihi a gidansa, sai na Aisha radiyallahu anha ta duba kishiyar ta Safiya, sai da ke dube ta gajeriya kamar a kife, sai na ita ce kin yi da ita ce ta sai la ai gajeriya ce, sai ta ai dan ta zama gajeriya sai ta ya tsaya a yi da ita, da ba gajeriya ba ce da ya zama da ne. Kuma mutum ya zama namiji ne, muryarsa irin ta mata ce, baya gurin a zo a ce wani fita mai muryar mata, to ta yi da shi. In mace ce take da murya irin ta maza, ba ta ma in magana ce mai muryar mazan nan, to an yi da ita. Ko mutum ne ke da riga, in ya saka guda ɗaya ko ta wata bai canza ba, a ce mai sa riga ɗayan nan, to ta yi da shi. Inda ba ya sa riga ɗayan ka tsaga masa, ta zama buhuta ne. Ko yana da wata sana'a ana ganin ta kasa ce cikin jama'a, da an magana ta wani mai sana'a kaza ɗin nan da niyyar ta da tashi, to wannan ya zama yi da shi. Kwatankwacin su shine kamar ya mutu, sai ka ce a dakata kar a haɗa shi, ka ɗauko wuƙarka ko ka saki naman ɗan yansa ka dinga ci, to shi ne matsayin wannan. Sai sa ke ce a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi mayyitan ko maitan fakarhtumuhu. Ɗayan ku yana so a ce ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu. Allah ke ku kiyaye wannan abin, ku ƙi shi, ku kyamace shi. Ni da mutum ba abu ne mai alheri ba. To idan wanda kai da shi, duk ayyukanka na ibada sai an biya shi. In ya gama cewa abin nan, to sai dai ka je ka yi istihlali, da abin da ka faɗa ka je ka warware, kuma sannan ka nemi afuwa a gurin su ya ce maka. Allah ya kiyaye mu. Arrabi'u, abu na huɗu, adamu salamatu min afatid duniya, rashin kuɓuta daga aibubbukan duniya in arsalta in ka sake shi. Domin idan ka saki harshe kana magana, to a ƙarshe za a dinga samun ƙarerai a cikin maganarka, har jama'a kuma su kyamace ka, ce a kai wannan ya faɗi magana zai saurare ta maƙaryaci, kaga an samu afatin duniya. Ko kuma ka je kana yi faɗar wata kalma cikin wannan ne wannan abin ya ji, ka san Bahaushe na cewa wai yi da mutum da daɗi, amma kuma idan da kuma wannan yanda ake da shi ɗin ya ji da kunnensa, ta kuma ta ɓaci, kunya ta ta dame mutum. Ko mutum ya je ya faɗi wani abu kuma a dawo da wannan maganar a tabbatar ba haka take, ko a cikin shi, shi ne sai ga abubuwa sun yi masa illoli da dama. Shi sa ake hankali da shi. An ce akwai wata rana da aka taɓa wato shari'a a nan Kano aka yi kan kuɗi. Aka zo alƙali ya dinga bin diddigi, shi wanda yake bin kuɗin yake ba shaida.
Daga shi sai shi suke kawai ba a samu shaida ba, shi kan ya tabbatar ya bashi, shi ce ba a bashi ba. To sai alƙali a kotu ce to su dakata, sai ce a gurin da aka yi ba wani abu ko da gini ko bishiya ko wani abu, sai sun ba da kuɗin, sai ce ai akwai me a gurin, sai ce bishiya, sai ce ka sake ka je gindin bishiyar ka je ka ce da ita alƙali na kiranta ka dawo. Sai ɗau hanya ya tafi, yana tafiya yana tafiya ya tafi, ana zaune an yi shiru can, sai alƙali ya ce ya wannan mutum hanzu bai dawo ba? Shi wannan wanda ake da'awar ana bin sa bashi sai ya manta, sai ce ai gurin da nisa. Ka gani afatul lisani kenan, ya iya sai ifirta magana sai ce ai da nisa. Sai alƙali ya shiru da wancan gida kawai sai ma ɗauke sai ka biya shi kuɗin sa, in ba a yi ba ta ina cikin gurin da nisa. Shi ne harshe hankali ake da shi, yanzu nan zai ƙulla wani abu, ko mutum ya zai furta wata magana ta faɗa masa ta zame masa haɗari, ya kuma dawo ya ce ba haka ba, kuma a ce masa ai kai ka riga ka faɗa, kuma bakin shi ke yanka wuya. Sannan kuma wannan magana zarar buni ce, in ta riga ta fita ta rauni, to kuma ba wanda za a yi wannan rauni a sa masa aibin. Shi yasa Imru'ul Qais ibn Hujr al-Kindi ke cewa jurhul lisani ka jurhul yadi, fa qultu min al-qawli ma la yazalu yusaru anni yad al-musnad. Ko ya tsawon rayuwar mutum da danginsa sai wannan illa ta dinga bin shi in dai ta rufe shi. Allah ya tsare mu. Alkhamisu, abu na biyar shine istiqaqu azabillahi, cancantar azabar Ubangiji in kallon ka kaulan mahzura, in ka faɗi wata magana wacce take haramun, to saboda haka mutum zai cancanci azabar Ubangiji. Kamar da ina jin rana ita ne na bamu misali da wanda ya shiga gonaki ya tabbace shukoki sun fara yaushi, sai akwai buƙatar ruwa, Ubangiji ya sa shi a gaba yake tambaya ka kafi ne sanin akwai buƙatar ruwa. Kaga irin wannan ne mutum zai faɗi kalma ba zai kula da ita ba, sai ta girma shi har maɗigarsa cikin saɓon Ubangiji, ko kuma zai furta kalma ta ja masa matsala, kamar rantsuwa. In mutum ya tashi yaminul gani akan abu ba haka ita ba, rantsi ce haka yake, shi ke nan sai ta jefa shi cikin wato gagarumar matsala. Kamar irin wadda ake a li'ani, wanda ya san ba shi da gaskiya ya rantse sau huɗu, to na biyar in namijin ne ce la'antar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya yawan matarsa, ita kuma ta rantse huɗu, na biyar ta ce cikin Allah tabbata a kansa in gaskiya mijinta ya faɗa, to ba makawa ɗaya sai wani abin ya faɗa masa. To dai yana daga cikin cancantar azabar Ubangiji kenan idan mutum ya yi maganar da ta saɓa wa Allah, abin da yake haramun ne ya je yi shi. Allah ya kiyaye mu. Fa fahu aidan yake ka kare harshe kuma min al-mubahi, daga abubuwan da suke na halak. Abin da yake na halak ma aka ce ka kare harshe li arba'ati umurin, saboda abubuwa guda huɗu ake so ka kare harshenka daga magana take ta halak ma kai hankali da ita. Al-awwalu, na farko shine shugulal kiramil katibina, shagalar da manya-manyan masu rubutun nan mala'iku raqibu atidu. Ya za ka shagalar da su bima la khaira fihi, da rubuta abin da babu alheri a ciki. In dai za ka zauna kai ta hirar banza wadda take ba ta haramun ba ce, kawai hira ce ko da za ka fiti jiki kai kai, to fa sai rubuta za ki. Domin hattal aminu fil marad kama nuqil, har ni ke rashin lafiya ta sun rubuta, rubutawa suke kana suna kana suna kana suna kana suna yi suke ta yi ba ƙaƙƙautawa, kana ji suna ta shuta. Yace to za su ta shirta abu su rubuta abin da ba shi da amfani a gurinka. Kamar koma ce aka ce ga kogi ko ga ruwa mai kifaye ga kuma mai kwaɗi, aka baka kuma aka ce an baka zaɓi, in kana da hankali ba za ka je ka dinga samo kwaɗi ba, inda kifaye ke za ka je. To wannan zancen da za ka yi kamar haka ne, kai amfani da koma wanda in ka san yadda za ka yi amfani da harshen naka, duk kalmar da ka faɗe ta sai Allah ɗaura maka aure da hurul ini ko khairatin hisab, sai za a yi ta baka. To sai ka zo ka ƙare maganar baka samu ko da matar duniya ba ma balle hurul ini, ai kaga ka ci kayi asara akan wannan. Shine. Sannan wasani, abu na biyu, irsalul kitabi ila Allah azza wa jalla min al-lagawi wal hazari, shine aika wa Allah takarda mai girma da buwaye wacce take cike da lagawiya sasshiyar magana da kuma hazar shiriri. Ki zama da duk abin da za ka yi Allah take ka aika, don mala'ikun suna tarbuta ana kai masa. To ko sarkin duniya in za ka rubuta masa takarda dole sai ka rubuta kalmomi wanda suke cike da girmamawa, domin duk wanda zai rubuta wa sarakuna ma takarda sai an nemi wanda ya kware da magana da sarakuna, sannan ya tsara maka yadda za ka je ba za ka ce ka tobara ba. To haka duk maganar da ke rubuta suke ana aika Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To gudun kara aika wa Allah sirrin magana, to sai mutum ya hattara Da harshensa. Wa salisu, abu na uku, qira'atuhu bayna yaday al-malik al-jabbar, shine karatun da shi mutum zai yi na abin duk da ya faɗa a harshen nasa an rubuta a gaban al-malik al-jabbar, wato mai mulki mai wato wanda yake mai girma mai karya ƙashin bayan azzalumai. Mutum zai karanta wannan a gaban sa yawmal qiyama, ranar tashin alƙiyama, domin mutum sai an tsaye da shi gaban zatin Allah a saka abin da baki ɗaya. Ya littafin iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Mutum sai a tsaye an zo da shi, mala'iku suna ji, duk halitta a gaban zatin Ubangiji babu tafinta. Mutum zai Kar ka karanta wasiƙar da ba taka ba ta wani, haramun ne. Kar ka leƙa gidan wani, ko da ta ka hau kan soro za ka yi aiki ba a tare da an baka izini ba. Annabi sai ce duk wanda ya leƙa gidan wani ya ga abin da bai kamata ya gani ba tare da an bashi izini ba, to wannan idan ta cancanci wato a kwakwale ta. Da zai je kwakwale wa mutum ido ya ce ya hango cikin gida na ya je rigima kwakwale, idan aka je gaban shari'a ta tabbata da shaida, idan sai ya tafi a banza. Kaga akwai kare gani a irin wannan, mutum ya kauce tun Allah ce kullum ne ya gudu min abu sarihim, duk abin da yake na haramun to mutum ya kauda kaninsa kar ya kalla. In idansa ya kalla na farko to kai ya sake nabi, domin an ce annazaratul ula hamqa, zanin farko kamar wawan gani ne haka, ba zai iya tantance komai ba. Amma al'ula laka wasaniya ba ta mutum ba, sahamun masmumun, wato kibiya ce mai dafi, wataƙila ma dafin irin mai hana ƙetare ɗin nan ne, tunda ka san dafi akwai mai hana ƙetare, wanda idan aka yi shi mutum bai sai tsallaka wani guri ba, yana ɗagawa anan zai faɗi ya mutu. To haka dafi yake shi ganin mace, wato kibiya ce mai dafi min sahami iblisa, daga cikin kibau na shaiɗan. In dai ya harba to baya kuskure, kafan zuciya yake kamawa. Faman tarakaha, wanda ibar ganin kyawu na jikin mace wadda ba tasa ba, azaqahu Allahu da'ama ibadatin, Allah zai dandana masa dandanan wata ibada ta surruhu da za ta faranta masa rai. Wannan bai za a san me Allah sai ya cusa masa wata ibada da shi kadai zai dinga yana jin daɗin ta daga shi sai Allah. Wataƙila zai dinga ganin da za a ce sarauta za a bashi ko a ɗauko kuɗin duniya a bashi, ba zai yadda ya bada wannan abun ibada shi ya karɓi wancan ɗin ba. Da yawa za ka ga malamai suna irin wannan, in wani abu ya faru sai ka ji mutum ya ce aina abna ulmuluk min hazihi lazza, ina 'yan sarakuna a wannan daɗin, kuɗi baya baka jin daɗin wannan, sarauta ba ta baka, Allah ne kurki kimsa maka abin, kai zaka ji daɗin sa da kanka. To dai mutum ya bar kallon mata wadda ba nasa na shari'a ba, to Allah zai masa wannan, kuma ya wanke zuciyarsa ya cika ta da tsoron Allah. Sannan sai ya ce wa kaunul aini khuliqa lin nazar ila zatillahi azza wa jalla, da kuma kasancewar shi ido an halicce shi ne domin duba zuwa zatin Ubangiji mai girma da buwaye. A nan duniya zaka kalli ajaibu sun'illahi, abubuwan mamaki na halittar Ubangiji ake so ka kalla. In ka ɗaga kanka ka kalli sama, ka ganta ɗan gangan ga ta nan, to ka kalli ƙasa wanda Bahaushe make cewa tangan-tangan masukan Allah, ƙasa nan manya-manya, ƙasa tana na inda take, wani gurin dutse, wani gurin hamada, wani gurin kurmi, wani gurin koshin faɗaɗɗe a yi shuka a yi komai, gashi nan kana kallo. Ka kalli bishiyoyi iri iri iri, ka kalli fulawa iri iri iri, ka kalli irin su ɗawoyi su, ka ga ado a jikinsa, in ya haɗe jikinsa ba za ka ga abu ba, in ya buɗe sai ga wani irin abu a jere daban-daban. Irada kawai haka yace ta zama dole, kuma haka yake zama. Kuma kowane ɗawisu aka haifa zai zo da wannan. Kaga irin yadda halittu suke iri daban-daban daban-daban daban, kowanne da irin zubinsa. To an ce idan kai kalli wannan, ka kalli sama inda take, ka kalli yadda rana take fitowa, yadda wata yake fitowa, yadda taurari suke, da yadda girgije yake tahowa a yi ruwa ya wuce, kaga yanayi ya canza. To an halitta maka ido dan ka kalli wannan, kai izina a ciki, ka kalli kanka, sannan ka kalli sauran alam, ka sami izina. To in ka samu wannan kuma gobe alƙiyama, to kuma wannan idan shine zai ga zatin Ubangiji subhanahu wataala. To abin da aka tanade shi dan wannan ganin, to bai kamata kuma ka lalace ka kallo in su kazanta da shi ba. Yace to wannan abubuwan guda uku su ake yi. In wanda mu'tazila su ne suka ce ba za ga Allah ba a lahira, amma a itiqadi na ahlus sunnati za a ga Ubangiji gobe alkiyama. A nan duniya ne dai an ce ba wanda zai ganshi sai dai Annabi alaihi salatu wassalam, shi ma bisa saɓani na sahabbai ridwanullahi alaihim. To amma a lahira Wa minhu an yunzara bil absari lakin bila kaifin wala inhisari lil mu'minina iz bi jaiz ulli kal hadha wa lil muhtari dunya sabatat. Kana sai tabbata, amma ma su wannan zai uban wani ma iman gaira anni uridu hali araka. Yi ba mai buƙata ta shiga aljanna ba dan saboda matan ciki da ruwa da za a sha da giya da zama dara a aiki, dan za a ga zatin ka a cikin aljanna, shi sa nake so na shiga domin ga makwarar abin da ake so a gani. Shine ƙarshe, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. To wanda aka tanadi ido saboda wannan bai kamata kuma ya zama lalace ta kallon abubuwa ba. Kuma da mutane suna lura da dabbobi ma, ka kalli zaki baya cin mushe, zaki baya cin mushe, duk abin da zai ci shi ya kama da kansa. Kannuka da kuraye su ne suke cin mushe. Don haka a halittar Allah a cikin mutane muminai su ne zakoki, don ba sa ta'amali da haram. Duk wanda yake ta'amali da haram matsayinsa na kannuka ne kawai, bai isa komai ba, bai isa komai ba. Amma wanda ba ta'amali da haram shine mazaunin zaki a cikin halittar Allah, cikin mutane, mai girma, mai kwarjini, mai komai. Da zaki da kwarjini a cikin sauran halittar Allah, haka mai barin haramun da Allah ya haramta kai ke zama mai kwarjini a gurin kowace irin halitta, kuma haka yake zama ya fi ƙarfin komai. Amma in baka fi ƙarfin zuciyarka ba, komai sai ya fi ƙarfin ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato.